Sunnonin sa ihrami guda huɗu ne. Al-ghuslu muttasilan bihi, ana so lokacin da zaka sa ihrami to kayi wanka, wanda wankan ana so ya zama sadadde da sa ihramin. Kana yin wankan sai ka saka ihramin ka. Mun faɗi cewa ba a yadda mutum idan zai fara aikin hajji yayi aikin hajji da kayan da suke ɗinkakku ba. Duk wani kaya da yake jikinka ɗinkakken kaya zaka cire shi. Kai namiji, mace tana da dama ta sa kowane irin kaya, doguwar riga, atamfa da siket, atamfa da zani, in dai ba kayan da shari'a ta hana sawa ba, ta sa hijabin ta cikin kamala, fari ne, baki ne, ja ne, kore ne, kowane kala ma ya halatta. To amma kai namiji ba yadda ka sa kowane irin kaya ba sai fari, kuma farin ma ana so ka saka rida'un wa izar, ana so ka sa mayafi ne kadai kai, ana so ka sa mayafi ne kadai da zani. Me hikimar da yasa aka ce idan zaka ihrami zaka sa mayafi ne da zani kadai? Sai malamai suka ce idan muka kula da farfajiyan filin aikin hajji, musamman Arafat, tsayuwan Arafa da kuma dawafi, wadda dukkan su kaga a lokaci ɗaya ake yi. Arafat tare ake duka, dawafi tare ake duka a rana ɗaya a lokaci ɗaya, tsayuwan Arafat yini ɗaya ake yi. To tsayuwan yayi kama da tsayuwan filin kiyama, yayi kama da filin kiyama, ta yadda zaka na ganin maza da mata, manya da yara, tsofi da ƙanana, mara lafiya da mai lafiya, da gajiyayye da mai ƙwari, duk gasu nan an taru a farfajiya guda. In ba wani abu ka saka a ranka ba, yadda ka san tsayuwar kiyama babu wani maganar mace ce a gefe na, mace a gefe na, haka filin aikin hajji yake. In dai har ba abin da ka saka wani abu a ranka ba, dan kana dawafi gefen ka mace, ka jingin da mace, ka ci da mace, a nan din ma'fun an yi afuwa. Ko sallah za a yi, idan aka ce sahu inda kake kawai, idan mace a gefen ka, in ba yadda za a yi ta fita, a nan za ta yi sallah kawai. In akwai da za a yi ta fita ne za ta fita, amma ba inda za ta yi ta fita, maza, namiji, mace, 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 maza, haka za a yi dawafin, haka za a yi sahun, haka za a yi sallah.